Bismillahirrahmanirrahim. Nuriyya, kashi na 39. Abba kuma ya miƙe tsam ya nufi ciki, ya bi bayansu ya tafi ɓangarensa, don ya kula hannun da yaronsa yake dimtsewa ba na daɗi ba ne, ba za a yi daɗi ba. Yana shiga wayarsa ya ɗauka ya yi kiran lambarsa, yana ɗagawa a haɗe ya ce, "Idan za ka samu pilot, ka ɗauke ta ku tafi wani wajen, don rigimar ta yi sanyi ita ma ta samu sakewa." A hankali ya amsa wa mahaifinsa, fuskarsa washe da farin ciki da mamaki. Yana kashewa sai da ya gyara zamansa ya ce, "Abba ya ce mu tafi wani garin ta huta." Hajiya ta kalle shi da kyau ta ce, "Honeymoon?" Mama ta sake soka kai cike da matsananciyar kunya. Shi da kansa tsare ta yayi da ido, shi kam yaya zai yi da tsohuwar nan ne, ita ko kunyar sarakuwarta ba ta ji. Shi yana yin iya yinsa ganin Mama a wajen amma ita dai wani ɓaro masa magana take yi. Hajiya ta ringa murmushi ta ce, "Husaina, tashi ku je a akwatunan ta haɗa mata kaya, na tabbata ba zai rasa mai tuƙa shi ba, mu tafi Allah ya tsare. Ina za ku ne maigida?" Inda aka fi sanyi kau. Mama ta miƙe da ɗan sauri tana ɗauke jakarta, ta ambaci sunan Nuriyya ta yi hanyar ɓangaren su. Nuriyya da sauri ta miƙe har tana haɗa ƙafa ta bi bayan zuciyarta cike da kunya da bata san ta inda za ta fara ba. Suna tafiya ya kalli Hajiya ya ce, "Kin ga, ki daina saka ni kunya a gabanta." Mama, me haka? Ki wani ce honeymoon, ke a ina kika ma san wani honeymoon, dole sai kin saka ni a uku ne? Hajiya ta taɓa baki tana faɗin, ba ma son munafurci. Yo ba shi ɗin za ku je ba da kake cewa a ina na san shi tun kafin a haifi ubanka na sani. Bakinsa ya taɓe ya dawo da dubansa kan matansa da ke zaune, yana hawa tamkar fulawa. Zamansa ya gyara ya mayar da yaren Turanci zuriyar ya faɗa mata cewa tafiya za su yi. Hankali tashe ta nemi saka nuna masa ba haka ba. A hankali ce, "Kin ga, da kike ihun can tun ɗazu na ƙyale ki, saboda Abba na nan ga kuma Mama. Ba na so a ce suna nan ina wani abin. Kuma ba laifi ba ne ba tunda cikin kwananta ne muna iya zuwa mu dawo. Idan ba cikin kwananta ba ne ba sai a muku ƙuri'a, wacce ta faɗo sai a je da ita, kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ba haramun ba ne Nadiya." Gaba ɗaya Nadiya gani take yi bai mata adalci ba, wulaƙanta ta yake yi. Miƙewa ta yi bata ce komai ba ta wuce a ɗakin. Da ido duk suka raka ta, sai kuma idanuwansa suka dawo kan Dijamilat. Kallon ta yake yi haka ma Hajiya, ita na zaune duk wanda ya ɗauki magana takan raka shi da ido har ya ajiye. Ta yi dariya da wata ‘yar shewa-shewa, sai kuma ta bi wanin da kallo. Murmushi kawai ya yi, ya ɗauki waya ya yi mata transfer su dukkansu biyun. Daidai message ɗin ya shigo, ta ƙara duba wayar daidai ya fara mata bayani a natse ya ce, "Dijamila, za mu yi tafiya da ƙanwarku ne na kwanaki mu dawo. Ina fata ba ki da wata damuwa. Wannan kuɗin kuma na ɗan kashewa ne kafin mu dawo insha Allahu." Wayar ta sake kallo da sauri, da ‘yan yatsunta ta ƙirga zero ɗin da ke bayan biyar ɗin. Sai kuma ta miƙe tana rawa irin tasu ‘yan dariya ta dube shi ta ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya dawo da ku lafiya, ya dawo da ku lafiya oga. Na ƙara maka nawa kwanan kyauta, amma don Allah kar ka hana mu fita, ina so na je na siyo kaya, kar na kashe kuɗin nan a banza da wofi, ka ji ogana?" Murmushi ya yana kaɗa kansa. Da sauri ta masa pick a hannunsa ta nufi waje hankali kwance sai murna take yi. Yau ita ai ta yi kuɗi ta gama, insha Allahu da kuɗin nan jari za ta ja, ba za ta ci banza da wofi ba, ba kuma za ta biye wa babanta ya amshe ya kashe a banza da wofi ba. Bakin Hajiya a hangame ta raka ta da ido kafin ta yi salati tana tafa hannu tana kallon sa yana dariya yanayinta ya ce, "Allah mai zamani. Yanzu ita babu ruwanta idan kana so ka shekara dai in dai za ka turo mata kuɗi. Kai Allah mun gode maka." Wata dariya ya yi don wallahi shi ma Dijamila na saka shi nishaɗi, balle idan account ɗinta ya yi ƙasa. Ba kanta rikicewa take yi kamar za ta yada zani. Bibiyar da take yi masa kuwa a irin lokaci a magana ko neman ta ya so yi a lokacin za ta jure idan kwana zai yi a kanta.
Ita fa da talauci da ciwo kawai take gaba, ko da zai auri Nadiya ko um ɗin bata ce ba. Da ya lailaya da shegun da kanta take tambayarsa yaushe ne auren. Haka babanta ma yake a kan kuɗi. Da farko cewa yayi haramiyarsa ya ba Bahaushe 'yarsa, Hausawa ba su iya riƙon mace ba. Gaisuwar iyaye da ya tura abokansa da cek ɗin sai ga shi Azumi da kansa ya kira sa ya ce ya ba shi yarinyar, dama bai gane ɗan mutunci ba ne ba. Ga fa baban 'yar oga. Da wannan suka sauka a babbar ƙasa, ƙasa mai tsarki, ƙasa mai ni'ima, amma sai a washegari dole suka bi garin babban jirgi don tafiya, domin a lokacin da aka tambaye ta nan ta nuna burinta na ziyarta. Tunda suka sauka a garin nan suke saka buɗe babin wata soyayya, ita dai a tunaninta ba za su jima ba, sai dai daga baya ta fahimci tafiyar ta kwana ɗayan Nadiya ta ɗaga musu garin ita ma. Dijamila kuwa lamarinta sai Allah, a wajen kuwa ya tafi hutu, dama manya suke da lamari a hannunsu. Rayuwa ce suke samu shimfiɗaɗɗiya tsaftatacciya, babu ɗan aiki sai ita, dukkan abin da yake aikin da za ta yi don ta sake kusanta kanta da shi, shi take kamantawa. Duk kuma da irin yadda ya nuna zai kawo 'yar aiki sai ta ƙi, ta nuna masa ita fa ta warke, ya bar ta ta motsa jikinta. Ta saba da motsa jikin, idan ta zauna jikinta ne zai ringa mata ciwo. A dole ya haƙura, tana aikin yana biye da ita idan yana gida, ko ya zauna a falo yana kallon shige da ficenta cikin zuwa falon. Sam bata wasa da cikinta, wani lokacin har shi yake cewa ya zama tulele sai nausa masa abinci ake yi. Ita dai sai dai ta yi murmushi ta taɓe fuska, ba za ta ce masa komai ba. Shi da kansa yakan zauna ya rinƙa mamakin kansa, idan ya auna shekarunta ya tuna shi ɗin wane ne, sai ya yi murmushi kawai ya barwa zuciyarsa kawai. A ƙasar Elizabeth ba ta samunsa ta kira, a dole ta ɓara masa saƙo ta imel ɗinsa, wanda ita ba za ta gani ba cewar ta zo tana Palace. Ko shi ɗin da ya karanta ɗin jim ya yi da tunanin yadda za su kwashe da Hajiya da dubansa. An kwana biyu yana jiran kira daga ɗayansu, amma babu wanda ya kira shi, sai kawai ya watsar da tunanin ya ci gaba da gabatar da rayuwarsa. Wacce da safe za a duƙa a gaishe shi, a ba shi kari, a tattala shi wajen saka sutura, a taya shi fesa turare, a sakar masa murmushi, a yi masa magana cike da kunya, a duƙar da kai idan ana magana sama-sama, a ɗaga bayansa a yi goyo, a zauna saman cinyarsa, ko da an san abu na iya zungura. Abin ya zungura a yi haƙuri a taya sauke farashin abin. Kai shi kam yana cikin rayuwa mai inganci, sai fatan gamawa da duniya lafiya. Bai san cewa mahaifinsa hanawa ya yi ta taho Palace ɗin ya sanar wa mahaifiyarsa. A cikin nata hikimar ta ba da damar ta shigo, don abu ɗaya tak take son fara fuskanta, shin Balaraba na da tasiri a rayuwar jikanta, za ta iya kawo musu gyara a cikin ƙalubalen iyayensa, ko lamarinsa ba sauƙi? Sannan ta hana Abbansa kiransa ko nuna masa wani abu a kan lamarin. Hasali ma ɓangaren da take sauka ta kuma sauka sannan ta ci gaba da walagiginta da ƙananun kaya yadda ta saba. A kaɗan sai da suka yi sati 2 a ƙasar nan, natsuwa ta duniya babu wacce bata cikinta, soyayyarsa kam ta gama fassala ta. A yanzu idan ya yi ram da ita ya furta mata "I love you" sai ta samu kanta da mayar masa da martani ƙasa-ƙasa sosai, wanda hakan ke saka tsuma shi ya riƙe ta sosai a jikinsa yana dariya da appreciate ɗin jan ajinta mai daraja da girma a idanuwansa. Zuwa yanzu shi da kansa ya san babu wani sauran zare a jikinta, sai dai bai nuna mata zalamarsa ba, ya ci gaba da ɗan kwatanta mata a hankali domin burinsa ta cire tsoron abin kwata-kwata a ranta. Ai kuwa yana samun galaba, a hankali a hankali ƙarara yana gane cewa tana sakin jiki fiye da tunaninsa, hakan kuwa na matuƙar saka shi a farin ciki. Haka kuwa wani abin da ke ba shi mamaki da kawunan mamanta irin yadda yanzun ko bai taɓa su ba suke tsaye cicir, sai kuma ta rinƙa kukan maman nata na mata ciwo, suna mata zur, ya fara ba su kulawa sai ta ce sun daina, hakan na ɗan ba shi mamaki. Sannan ya kula ba ƙaramar mabuƙaciya ba ce Nuriya, abin da yake yi mata da bakinsa a fifi ɗinta.
Duk idan bai yi mata ba yanzun sai ta rikice ƙarara ta ƙara jurewa da kanta take kama 'yan yatsunsa ta kai wajen hawaye na neman ɓalle mata. Wani sa'in da gangan yake jayo ta ya nuna ta yi bacci, sai kawai ya haye ruwan cikinsa ta saka masa kuka. Da wannan yake yin 'yar dariya shi ma da kansa har ya fito mata a mutum ya kuma je wajen ya yi wasansa. Ya yi wasa bata nuna tsoronta a fili duk da a zuciyarta takan ji tana tsoron komawarsa, amma ganin ya ƙi komawar sai ta daina damuwa, ita da kanta ta rinƙa kwatanta bashi mamaki irin nata. Da wannan suka shirya dawowa, zumuɗi zuwa gida kam tana cikinsa. Irin rawar da kuke sha da Baby da Hajiya da Mama Husaina da mahaifiyarta, ji take kamar ta shekara bata gansu ba. Ko a cikin jirgi tana kwance saman ƙirjinsa, yana sanye da suit baƙaƙe waɗanda suka saka haske goshinsa. Da farin ciki da yake ciki da natsuwar da yake ciki a hankali ya ce, "Ka san me?" Ta ce, "Ka san me nawa?" Tana ce masa nawa ne tunda ta masa sunan nawa ya ce a'a ta dinga ce mata. Tunda tana ce mishi namu ya ce a'a ta dinga ce masa nata ita kaɗai, sai ta bar maganar tana ce mishi nawa kawai. A hankali ya manna mata kiss a saman ɗankwalin da ke kanta, ya shafa hannunsa cikin niƙaf ɗinta yana shafa lips ɗinta ya ce, "Sai kin faɗa tawa." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Tunani nake yi baby ko ta ƙara ƙiba ko ta rame da bana nan." ‘Yar dariya ya yi ya lumshe idanuwansa haɗi da gyara zamansa, zuciyarsa na neman canza kalar bugu sakamakon yatsansa da ke shafa lips ɗinta da ta kama ta saka a baki ta shiga tsotsa a hankali. Ji yake yi kamar za ta zare masa rai don wani irin abu ke shigar shi. A hankali ya ɗan matsa bayanta ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan so na sake jin ki a jikina. Da a ce zan kuma samun wannan damar zan bi ki a hankali da bi'iznillah." Idanuwanta ta lumshe a hankali ta ɗan ciza yatsan tasa, sannan ta cika ta sake kwantowa a jikinsa don babu abin da ke saka ta jin daɗin yanayin irin ƙamshin turarensa ta ce, "Waye zai hana ka shiga gonar da ke taka?" Ta ɗan ɗago idanuwanta da ke cikin niƙaf masu ɗauke da kwalli ta masa far da idanuwanta. A hankali ta sake shafa cikinsa can ƙasa ta ce, "Ni ma zan so na sake suma Your Majesty." Subhanallah kawai sai ya rinƙa kallonta. Tafiya awar 6 kuma jirgin ba zai sauka ko'ina ba. Sai ya rinƙa fatan da ma su sauka wani garin su kwana 2 kafin su wuce gida. Duk da ya san Dijamila ta tafi Lagos, amma ya sanar mata da dawowa yana hanya. Bai san ta dawo ɗin ko bata dawo ba. Idan ta dawo fa dole yau ita ce da shi. Kai da ya shiga ukunsa wallahi da sai ya raba ta biyu ita ma baiwar Allah. Shirin da ya kasa ambatar komai ya saka ta sakin murmushi ta juyar da kanta domin ta san ta kunna shi. Ita da kanta takan yi mamakin kanta wani sa'in da ake cewa mace ba sai an zaunar da ita an koya mata wasu mu'amala ta miji ba balle haka ne. A irin kallonsa da take yi da sauraronsa ta gama gane wanene shi, ta kuma san hanyar hulɗa ta saukar shi, ta san fushinsa, ta san rikicewarsa. A zaman nan na 'yan kwanaki ta ga dariyarsa kamar zai yi ihu, ta kuma ga fushinsa. Ba za ta manta ranar da ta fito tana waƙar Larabawa da gangan ta shiga juya abin da yake yawan farkawa idan za ta bi ta gefensa. Sai kawai ranar ta ga dariya. Haka yake leƙawa yana dariya, ita ma sai da ya saka ta yin dariyar kamar sabuwar kamu, domin da ta zo zama sai ya kwakwaɓe fuska ya ce don Allah ta ƙara masa kaɗan mana, shi yanda abin ke rawa sama da ƙasa yana neman hallaka shi. Ya ciji yatsa ya gyaɗa kai ya kuma kawowa ya shila gaisuwa, gaskiya akwai halitta a duniya. Motocin da suka zo ɗaukar su huɗu ne, tsala-tsalan motoci ne da kallon su kawai ya wadaci jin daɗin idanuwa. Da mugun gudu suka shigewa gate ɗin farko, suka ji biyu har suka ƙarasa su ukun sannan suka nufi babban filin da aka gina gine-ginen Off ɗin. Tunda suka tsaya gabanta ke kwance-kwance ya faɗi sakamakon hango Baturiyar nan a cikin tawagar da ke tsaye taransu wajen suna jiran saukowarsu. Tagawar da kuma Baby Hajiya da Mama Husaina ne kawai na jiki-jiki. Sauran duka waɗanda suke yi zaman arziki ne.
Su ma ba su san da kan giwa a dawowar ba, suna fahimtar duk suka dare su mutum huɗun nan, sai sojoji da suke shawagi ɗaiɗaiku. Sai ya fara fitowa a motar yana ware hannuwansa haɗi da sakin murmushi, ya juyo da nufin miƙa hannunsa ya fito da ita domin a buɗe dama wajen yake, kuma saboda ya yi mata yakan miƙo mata hannunsa na dama ta kama ta fito, ko a can ya ji wata irin wawar runguma ta bayansa, lokacin da ya ƙara daddage bayansa domin takalmin dogari take amfani da su, bakinta wajen kunnensa can cikin kunnen nasa cikin salon nata. Lokaci ɗaya kuma hannunsa ya kai wajen da tsaf kan idon Nuriya da ta mutu a zaunen da take, ta ɗora hannunta ta wajen lalubar albarkar da duk wanda ya kallo sai ya ga ikon Allah. A ɗan hankali-hankali sai da Nuriya ma jikinta ya shiga furta, "Oh my man, I miss, I miss, I miss so much. I miss you, oh baby, my love friend, miss you. Look yadda yake mini oyoyo, oh my heart. Ƙarfinka duka na yi missing." Sumbatu dai iri na rashin kunya waɗanda suka kusan tarwatsa ƙwaƙwalwar Nuriya. Da sauri ya juya yana dakatar da ita yana faɗin, "Elizabeth, ki bari mana, me haka kike yi a gaban yarana, ki bari mana." Yarana? Shi ne abin da take ta ayyana wa kanta, kenan shi damuwarsa tana yi a gaban yaransa, Ubangijinsa fa, iyayensa fa, kakarsa fa, ƙanwarsa fa, idan ma ita ɗin ba kowa ba ce face 'yar aikinsa, sauran masu muhimmanci a rayuwarsa fa? A hankali ta juya a lokacin da ta fuskanci zai sake juyowa ɓarinta, ya miƙo mata hannun, ta kama ƙofar ta buɗe ta fita da ƙafar mai ɗauke da safa haɗi da yin bismillah sannan ta fito gaba ɗayanta ta mayar da ƙofar ta rufe a natse. Ta nufi wajen su Hajiya da ke tsaye tamkar za su kama wuta don shaƙar da suka duka yi da iskancin yarinyar nan da na wanda ya bata damar yi. Tana zuwa ta ɗage niƙaf ɗinta a hankali ta furta, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Lokaci ɗaya kuma tana miƙa wa Murjanatu hannu. Rungumar ta ta yi tana ɗan ihu murnar ganinta na farin ciki. Haka Hajiya ta janyo ta daga jikinta ta rungume ta. "Ke kauce dalla." Gaisuwa irin ta Larabawa ce ta wakana a tsakaninsu har ta je jikin abokiyar tagwaicin mahaifiyarta. Ta rungume ta, muryar tana rawa sosai can ciki ta furta, "Mama na." A hankali mama ta ce, "Shh, Nuriya daughter." Idanuwanta ta lumshe tana maida kukanta don ta san hana tan da aka yi kokowar a yanzu da dalili. Hajiya ta juya tana faɗin, "Ku mu je ciki, Husaina wuce da ita ɗakina ta kwanta ta huta, ko kuma je da ita ɗakinki ta huta kafin lokacin cin abinci ya yi, takwara za ta kawo mata kayanta." Mama ta amsa Hajiya suka juya suka tafi ɓangaren su. Ta san sarai Hajiya ta yanke hakan ne don ba zai taɓa shiga ɗakin Maman ba. Ta san duk duniya idan akwai wanda wannan lamarin ke hana bacci to fa bayan Hajiya ne. Ko barinta da ya yi a gida sai da ta faɗa mata nufinta. A yanzu haka ta san da wata a ƙasa. Da ido ya sake binta da kallo har yanzu a tsayen da yake, tunda ta buɗe wa kanta motar nan ta fita bata ko juyo ta kalle shi ko sau ɗaya ba. Ya fara tambayar kansa in har tafiya. Ganin sun shiga ciki ya sake samun kansa da damuwar kan hakan a zuciyarsa. Sai dai haka kawai sai ya ga ai yana ganin missing ɗinsu da ta yi ne take fama ta shige ta ga juna da fuskanta. Elizabeth ta yi tana sake kallon tana furta, "Hi man." Ya sake shi zuba mata ido. A hankali ya samu kansa da ƙare mata kallo. Haka kawai ya rinƙa tunanin wai a jikinta menene ke ɗibarsa a da ne. Fuskarsa ya haɗe yana kallon ta ya ce, "Ban hana ki zuwa gidan nan ba." Elizabeth ta yi cakaf-cakaf da fuska ta ce, "Amma ai na yi missing ɗinka yi ya sa na zo, ka haƙura ko?" Ya dage ya ce, "Ki dakata da maganar banzan da kike yi. Ki sani na faɗa miki, ni na daina wannan harkar. Shin so kike yi sai kin maida ni cikinta dole ko me? Ki kiyaye gwada min irin haka ko da daga ni sai ke ne, na miki iyaka da taɓa min jiki." Daga nan ya juya yana nufi ɓangaren don dole sai ya buɗe an zuba tarin tsarabar ciki ko da zai shiga wajen su Hajiya. Ita kuwa ta raka shi da kallo cike da tunani kala-kala. Sai kuwa ta ja ajiyar zuciya ta watsar tana ayyana abin da ta san lagonsa. Ta tabbata a yanzun da take kusa Zai gaza cire kansa ne ya lallaɓo ta da kansa. Suna shiga ta idasa yayewa Nuriya abin da ke laluɓe a cikinta, tana kallon ta a hankali ta ce, "My daughter." Nuriya ta lumshe idanuwanta ta ɗora kanta a gefen kafaɗar mamanta, a hankali ta fara ɗan shashsheƙar kuka da take ji kamar ranta ake sukar mata da allura. A hankali ta ce, "Mama, ciwo nake ji a raina, mama." To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu lafiya.